Fa 'yan Najeriya mazauna UK sun haifo baturen yaro. Yadda aka tabbatar da mahaifin yaron shine zai baku mamaki. Wannan labari ya yi trending ɗin gaske, kusan babu 'yan jaridar da ba su ɗauki wannan labari ba. Uwa baƙa 'yan Najeriya ba hatara haɗi da Turawa, uba baƙi ɗan Najeriya ba shi da iya Turawa, sun haifo yaro bature. Ba wai fari kawai ba, gashin yaron ma blonde na Turawa. Babban abin mamakin shine likitoci sun tabbatar da cewa wannan yaron fa ba zabiya ba ne, ma'ana ba albino ba ne. Waɗannan ma'aurata 'ya'yansu guda biyu a Najeriya kafin su koma UK, kamar su gani baki da baki. To bacin sun koma UK, daman sun daɗe suna neman haihuwa kamar yadda kuke gani. Nan fa suka juru sun turin zuwa asibiti a ta gwaje-gwaje irin wannan abubuwan da ake yi ma'aurata domin su haihu. To ya Allah ya Allah, mata ta samu ciki. Na haihuwa ta zo, aka je asibiti. To zuwa mun a Turai idan matar ka ta haihu, a gaban ka za a haihu. Nan faɗa yana fitowa, kowa ya zuba ido cikin mamaki yana kallanta. Ba sai an ce mu komai ba, kun san wani irin kallo ake mata. Nan fa ta fashe da kuka. Kana ta gani, ba wai yaron ne fari mai farin fata ba fa. Kan shi ma blonde ne na Turawa, ga kuma blue eyes. Nan fa aka shiga da yaro gwaji ko dai zabiya aka haifu. Aka je aka tabbatar da cewa wannan yaro fa ba zabiya ba ne. Ta gani a can sama aka ce "The baby which the couple named Machi is not albino." Nan fa hankali ya ƙara tashi, sai aka tafi wajen likita ya je a gwada a tabbatar da cewa baba shine babanta ko ba shine babanta ba. To likitan da ya gwajin farko, daman sanda suna neman haihuwa wajen su suka je. Likitan ne ya tabbatar musu da cewa wannan ɗanku ne, matsala aka samu na genetic. Nan take dai wannan baban yaro aka ce da ya ƙara zuwa wani asibitin a tabbatar. Kamar da ta gani, manyan-manyan expert na genetics, wato manyan manyan likitoci, suka zo suka ƙara gwaje-gwaje. Suka ce in dai wannan gene mutation ne, wato abin gado ne, to fa a jira a ga wannan baby idan ta tashi ta haihu ta yi aure, za ta haifo ita ma fa mai kama da ita. Ko kuma a cikin kaka da kakannin nan ma iyayen yarinya fa akwai bature a cikin shi, shi yasa aka haifo ta yanzu. Ƙara cewa fa wataƙila dai wannan yaron dai a jira dai a gari nan gaba zai yi baki. Shin me ra'ayinku dangane da wannan baby? Allah ya sa mu dace.